Ƙasar Faransa tana shirin sayen uranium daga ƙasar Rasha. Bayan kuma ƙasar Rasha ba ta da inda take tono sinadarin uranium a cikin ƙasarta ko da kilo 1 ko kuma garam 1. Wani labari da muka samu wanda yake fitowa daga kafofin yaɗa labarai na cikin ƙasar Russia. Ƙasar Faransa ta ajiye dosiye akan tana buƙatar sayen ma'adini na uranium daga ƙasar Rasha. To ita ƙasar Rasha ina take samo shi? Wani babban abu ne mai ɗaure kai ko kuma wanda za a iya cewa rena hankalin da ake ma al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar ne za mu warware ma mutane domin su fahimci wani abu da kuma wani babban abun al'ajabi. Kowa ya sani ƙasar Faransa ta ɗauki tsawon shekaru tana tono sinadari na uranium a ƙasar jamhuriyar Nijar ta ƙarƙashin kamfanoninta wanda ake ma canjin suna daga Orano zuwa menene da sauransu zuwa menene da sauransu, har zuwa lokacin da gwamnatin CNSP ta zo ta dakatar da wannan al'amari. A 'yan kwanakin da suka gabata, ƙasar Nijar tana shirin sayar da kimanin ton 100,000 na uranium, wato tsabar shi ko tuwon shi tatacce, wanda an riga an gyara shi, kawai sayarwa ce ta rage, wanda yana ajiye a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai ma'aikatar Orano ta ƙasar Faransa ta bayyana cewa wannan sinadari na uranium wanda ƙasar Nijar take shirin sayarwa nata ne. To idan muka diba kuma tsawon shekaru ko kuma tsawon lokacin da wannan ma'aikata ta ƙasar Faransa ta ɗauka tana haƙo ma'adinai uranium a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, ta bayyana cewa ba wani abin kirki take samu ba. Ƙarshen ta ma kuma wanda take samu duk laka ne, baya da wani amfani, tana taimakawa ne tana siye a cikin ƙasar tamu ta Nijar domin kawai kada ta bar mu da shi. Sai dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta bayyana bata bayyana cewa tana buƙatar a biya ta diyar abin da ya gabata ba ko kuma tsawon shekarun da aka ɗauka ana haƙo wannan ma'adanai ba tare da biyan diya ko kuma yin kasuwanci na tsakani da Allah tsakanin ƙasashen guda biyu ba. Ƙasar Nijar ta yi shiru da bakinta kuma ta rufe wannan babi ko kuma ta ajiye shi zuwa wani lokaci. Sai dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi babban dace inda ta iske shi wannan kamfanin na Orano yana da tataccen sinadari na uranium wanda ake ajiye. Sai kuma gwamnatin CNSP take niyyar sayar da shi ga ƙasashen da suke buƙata domin su yi amfani da shi, ba domin cutar ma wasu ƙasashe ba, kamar yadda shugaban kasa General Dami Abdulrahman Tchiani ya bayyana a hirar da ya yi a region ɗin Agadez a wannan ziyarar da ya kai. To a ɓangare ɗaya kuma ƙasar ta Faransa ta faɗa cikin yanayi, wato tun sama da shekara guda ko kuma kusa da shekara guda, ƙasar ta faɗa cikin yanayi na karamcin wannan ma'adini ko sinadari wanda take amfani da shi domin wanzar da wutar lantarki a cikin ƙasar ta. Ƙasar ta bayyana ta diba duk wasu ƙasashe daban-daban wanda suke da wannan arziki, kamar yadda aka bayyana Canada da wasu ƙasashe irin su Australia wanda suke cikin yankin Europe, wanda ake cewa suna daga cikin ƙasashe da suke da arzikin na uranium. Sai dai kuma wani bayani ya nuni da cewa ita kanta ƙasar ta Canada ba ta daga cikin ƙasashen da suke da wannan sinadari, kawai ana kamba mata ne akan cewa tana da shi domin a layance ma wasu ƙasashe wanda suke da shi kamar Niger da Australia, a ringa yi musu wuru-wuru ko kuma shigo-shigo ba zurfi, a ringa amfani da cewa a ƙasar ta Canada tana da shi domin a yi musu wayo. Inda ƙasar Canada tana da shi, ba za ta zo ƙasar Rusiya ba, a wato ba za ta zo ƙasar Rasha ba a matsayin ƙasar da take da buƙata a sayar mata da wannan ma'adini ko wannan sinadari. A 'yan kwanakin da suka gabata, ita kanta ƙasar ta Canada ta yi Allah annabi ga ƙasar Rasha ta sayar mata da wannan ma'adini, domin kowa ya san ƙasar Rasha ƙasa ce wadda take da alaƙa da ƙasar jamhuriyar Nijar, tana siya a wajen ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma ƙasar Rasha ita tana da hanyoyi da dama wanda take samun wannan ma'adini, ba daga ta ƙasar jamhuriyar Nijar kawai ba. Ƙasar Canada ta buƙata, ƙasar Faransa ta buƙata, kuma duk wannan ƙasashen sun bayyana cewa za su siye shi da kima kamar yadda ake siya a kasuwannin duniya. Idan muka diba ɓangare guda kuma, ƙasar Rasha tana gab da cimma yarjejeniya da ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin sayan ton 100,000 na shi wannan ma'adini wanda yake tace a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan shi ke nuni da cewa ƙasar mu ƙasa ce mai tarin ma'adani, kuma duk wannan ƙasashen da suka ɗauki tsawon shekaru suna sata a cikin ƙasashen mu, to Allah ne ya kama su ko kuma lokacin kariyar arzikin su ce Allah ya kawo da wannan gwamnati ta CNSP ta zo. Abin da muke so mutane su gane a wannan shine, ƙasar Faransa ba ta da ikon da za ta hana ma ƙasar jamhuriyar Nijar ta sayar da wannan ma'adani. Idan kuma har ta nace kan cewa sai ta hana Nijar ta sayar da wannan ma'adani, kan cewa wannan ton 100,000 da yake akwai a cikin ƙasar Nijar nata ne, to fa akwai wani babban al'amari. Domin dole gwamnatin CNSP ko kuma gwamnatin Nijar za ta ja tsawon lissafi sama da shekara 46 wanda kamfanin ya yana haƙo wannan ma'adani a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To kenan dole ne sai an yi lissafi na wannan lokaci akan ƙarerayin da aka yi ko kuma akan adadin da aka haƙo tsawon wannan lokaci ba tare da an zuba ma ƙasa haƙƙinta ba.
Wannan shine babban dalilin da ya sanya muka ce muku ƙasar ta Faransa kawai barazana ce, ba ta da wata hanya da za ta yi. Idan kuma har ta ce sai ta nace ta hana ma ƙasar Nijar ta sayar da wannan ma'adani ga ƙasar Rasha, to ba shakka ciko zai biyo gyarti, saboda haka barazana ce. Babu wani abu wanda zai hana. Idan ma sun nace akan cewa za su iya hanawa, to ba shakka mu wannan ta mafi gyara mu, domin duk ko ta halin kaka babu yanda za a yi mu fita ko kuma a yi wannan dogon shari'a ko kuma a yi lissafi na tsawon shekaru 46 ba tare da ciko ya biyo gyarje ba. Saboda haka duk wadda wato duk inda ta faɗi rataya ce, ba mu da wani asara a cikin wannan al'amari ko lissafi. Saboda haka muna nan mun zuba ido magani wata irin alaƙa za a yi da shi, ko kuma wani irin ciniki za a yi lokacin da ƙasar ta Faransa ta tashi sayen shi wannan ma'adini daga ƙasar ta Rasha. Idan kuma ta ce ba za ta saya da farashin da ake saya a kasuwannin duniya ba, kowa ya sani ƙasar Rasha ba za ta saida mata ba, dole ne ta saida mata. Kuma ita kanta ƙasar ta Rasha a halin yanzu tana nan tana ja musu aji. Duk da cewa sama da wata 2 ƙasar Canada ta yi booking ko kuma ta kai dosiye akan tana so ta siyo wani abu, har yanzu ƙasar Rasha, kamar yadda wasu bayanai suke nuni da cewa, ba ta ba su response ba, wato za a sayar musu ko kuma ba za a sayar musu ba. Dole sai sun yi ladabi, sun durƙusa, sun yi kamun kafa da manyan abubuwa kafin nan daga bisani a sayar musu. Wannan shi ake cewa mai kaya baya garaji ko mai kaya baya gaggawa. Kamar yadda wasu manyan ƙasashe na duniya suke kamun kafa da ƙasar mu akan mu saida musu wannan ma'adani, mu ma a halin yanzu mun zamanto 'yan gata ko kuma mun zamanto sarakai. Dole ne a lallaba mu a sai abin da muke so, ko kuma dole ne a lallaba mu a sai abin mu kuma a saya yanda muke so. Wannan shine ake ce ma kima, shine ake ce ma inci, shine ake cewa mutum ya samu 'yancin kanshi ko kuma mutum ya yi mulki domin al'ummar ƙasar shi ba tare da ya ji ya zubar da mutuncin shi ga wasu ƙasashe ba. Yanzu wannan shugabannin namu, inda ya kasance shugabannai ne masu zuwa su tara ma wasu ƙasashe hannu, wallahi babu yanda za a yi su wannan mutunci da kima a idanun duniya. Domin kayi ne ka je ka ɗaga ma mutane kai kuma marici yayi, ko kuma kayi sabo ko ka je ka tara mai hannu a baka kai kaza, to ba za ka taɓa kima da shi ba. Saboda haka ko nawa nawa ne, ko ba dala 20 20 ba, ko nawa ne za mu iya badawa domin mu samu inci kuma mu gina ƙasashenmu da karan kanmu ba tare da roƙo ba. Saboda haka muna fata na alkhairi ga ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Da fatan kun fahimci abin da muke so mu isar muku a cikin wannan bidiyon.